Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 10 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Talata ta zo ta wuce, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi tayin euro miliyan 150. Ƙwarai da gaske sun miƙa tayi, kuma tabbas ba tare da ɓata lokaci ba an yi watsi da tayin ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda muke tsammani. Amma ba ɗan wasan da muke tsammani shine Real Madrid ta yi wannan tayi ba a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanan dalla-dalla a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan zance na wannan maganar tayi da ake tayi. Duk da lamarin ƙungiyar ta Real Madrid, dole za mu musu haɗaka ne da Barcelona, saboda Barcelona yanzu ta shigo cikin lissafin ƙarara a fili dangane da wannan tayi na musamman na euro miliyan 150 da Real Madrid shugabanta Florentino Perez ya lashe takobin yi a lokacin da ake ƙoƙarin komawarsa wannan kujera na shugabancin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, idan baka manta ba. Za mu dubi duka waɗannan bayanan, ka kwantar da hankalinka, har ma da ƙarin bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, yunƙurinsa na bunƙasa tawaga a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, har da birnin Barcelona ba za mu bar su a baya ba, la'akari da kyau nan ma abubuwa suna faruwa, tunda akwai kalaman Rafa Yuste, wanda tabbas ya yi kalamai da ya mai da martani ga shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez dangane da wasu kalamai da yi dangane da ƙungiyar ta Barcelona, idan baka manta ba, a kwanakin baya bayan nan. Duk za mu dubi waɗannan bayanan, har da raunin ɗan wasa Lamine Yamal da tsoron ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci a matakin da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasanni a gasar cin kofin duniya. Duk za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi. Akwai bayanai da muke ɗauke da su a cikin sassanin Manchester United kan yunƙurinsu na bunƙasa tawaga, musamman tsakiyar fili, bayanai a sansanin Chelsea kan yunƙurin mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ta Chelsea shi ma ya bunƙasa tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a shirin su na tunkarar kakan wasa mai zuwa. Akwai bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal su ma, tunda ka sani mun ka bayanin cewar yunƙurin ƙungiyar shine ta bunƙasa tawaga ta hanyar ƙara nagarta a cikin tawagar ƙungiyar. To shin wane ne da wane ne Arsenal take zaurci a halin yanzu domin ganin cewar ta bunƙasa wannan ɓangaren, wato tawagar nata gaba ɗaya, domin ganin cewar sun shiga mataki na gaba? Duk muna ɗauke da cikakken bayani a cikin wannan faifayen bidiyo insha Allah. Kar ka damu, ka kasance tare da ni kawai. Eh, ƙwarai da gaske, amma kafin mu dangana nahiyar Turai ɗin, akwai wani ɗan kewaye da nake so mu yi ne a gasar cin kofin duniya a ƙasar Amurka. Ina so mu shiga mu fita. Duk da yanzu shiga ƙasar Amurka ya zama aiki. Kwarai kuwa, dan ni ban taɓa ganin lokacin da aka zo gasar cin kofin duniya aka ce wai akwai fitaccen alƙalin wasa daga wani yanki na wani duniya da aka sahale masa aka ba shi dama ya zo ya wakilci ƙasarsa a wannan gasa na cin kofin duniya aka hana shi shiga ba sai a wannan karan. Saboda ya fito daga ƙasar Somalia, alƙalin wasan da an yi ittifaƙin cewar duk nahiyar Afirka babu kamar sa. An tabbatar da cewar shi ne fitaccen alƙalin wasa yanzu haka a wannan yanki na duniya, amma duk da haka ƙasar Amurka an hana shi shiga wannan ƙasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ni abin har damuna maki. Ina gama gaskiya. Saboda dama ne a gare shi je rubuta sunansa a cikin littattafan tarihi. Ko ba wannan ba, zai zama alƙalin wasa na farko a tarihin ƙasar Somaliya gabaki ɗaya da ya alƙalanci wasanni a gasar cin kofin duniya. Amma ji sun hana shiga, kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta zuba musu ido, an kora shi ya tafi gida. Ba wani magana shiga, ba zai alƙalanci wasannin ba kenan. Ba zai alƙalanta ba. Nace ka ji zancen banza. A hakan ba mu zauna mun yi bayani dangane da ababen da suka shafi ƙorafe-ƙorafe da mutane suke daban-daban dangane da ƙasar Amurka ba yanzu haka. Gasar cin kofin duniya aka ce ba, gasa ce wanda ƙasashe daban-daban suke haɗuwa domin ganin cewar an yi wani biki na musamman na duniyar ƙwallon ƙafa. Ba wai ƙungiyoyi ba ne irin su Real Madrid, Barcelona, wanda sai kana son ƙungiya ne kafin ka je wuri kaza, ko kuma sai abin ya shiga ranka sosai kafin ka halarci wata. A ƙasar ka ake magana a wannan mintin. Amma ƙasar Amurka kawai da Donald Trump sun zuba sun saka mutane a gaba, kuma an zuba musu ido suna abin da suka ga dama. Maganar gaskiya ba. An ƙyale su kawai, abin da suke so shi suke, suna cin karensu babu baka. Kaga tawagar ƙasar Senegal da suka zo, wani bincike da aka musu yadda kasan barayi kamar sun sato wani abu, har ƙasan gaban ka sai an duba. Sai ka zauna akan kujera ka ɗaga ƙafafuwanka sun duba kafin ka tashi su caje ka ɗaɗɗaya, suka musu kaca-kaca kafin aka bar suka shiga ƙasar Amurka. Nace wallahi ni ne idan na je aka min haka, wallahi zan ce ba zan tsaya ba, tafiya zan yi. Allah ba zan tsaya ba. Suna hauka ne? A ina aka taɓa yin haka?
Ƙasar Qatar da ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya duk ai wannan bincike binciken banza ne. Maganar gaskiya, duk ba irin wannan shiri ku suwaye ne? Kuma a hakan fa, a hakan akwai ƙorafi da yanzu haka ƙungiyoyi suke na cewar akwai sansanin da an ji an yi harbe-harbe a kusa da wannan sansanin, kuma a wannan sansanin mutum biyu ne wai suka yi harbe-harbe a tsakaninsu. Su ba su kashe kansu ba, amma sun kar mutum takwas a wurin. Nace ka ji renin hankali. Sun kashe mutum takwas a wurin, amma ba wanda ya mutu a cikinsu, kuma sun gudu ba a san su waye ba, wai yanzu ana nan ana neman su. Nace renin hankali kenan kaca kaca. Akwai girgizan ƙasa da aka bayyana cewa ya faru a kusa da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Akwai bayanin da ya fito na cewa akwai macizai da aka tsinta a sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Nace gaskiya wannan gasar cin kofin duniya ana iya cewar ta zama kamar wani ibtila'i ne kawai duniya ma gaba ɗaya. Magoya bayan ma yanzu an hana su shiga ƙasar. Wallahi na ga maka, magoya bayan ma wasu daga ciki an hana su shiga ƙasar Amurkan gaba ɗaya, saboda kawai a ci mutuncinsu. Wasu ma ba ma dalili, kawai kora su ake a ce su tafi. Ga ɗan wasa Embolo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland, shi ana shiga ƙasar Amurka saboda yana da wani ƙara da yake da shi a kotu, ba a gama yanke hukunci akan wannan ƙaran ba. Yanzu Cristiano Ronaldo zai ɗauko togarsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, za su zo su shiga cikin kwanciyar hankali bayan wasan da za mu murza da su. Cikin kwai ba ma wani kai akwai lokacin da ƙorafi ya ƙorafi aka ce Ronaldo bai isa shiga ƙasar Amurka ba. Donald Trump shi da kansa ya gayyace shi, in baka manta ba, ya kai shi ofishinsa, suka zauna suka yi duk abin da za su yi, suka ɗauki hotuna aka baza su a duniya. Kuma akwai shi ma rikicin da Cristiano Ronaldo yake da shi a ƙasar ta Amurka. Akwai wannan rikicin da yake da shi ma a ƙasar Amurka. Nace to yanzu a ƙwallon ma yanzu akwai wanda doka take hawa kansa, akwai wanda doka ba ta hawa kansa. Kai ka san Cristiano nawa ne, amma wannan muna zance ne na maganan a karrama kowa. Abin da ya kamata shine, na fahimci abin da aka yi wa Ronaldo abu ne wanda aka kawo wani doka na musamman aka bashi saboda shi na musamman ne, kuma haka ya kamata ya kasance akan duk wani mutum da zai shiga ƙasar Amurka yanzu haka a dalilin gasar cin kofin duniya. Ya kamata a sassauta dokokin, ya kamata a ɗaga kafa, ya kamata a tafiyar da abubuwa a matakin da ya dace. Ka gane lissafin ai komai da hankali, ai komai da lissafi, amma ta kowane ɓangare kowa ƙorafi ke yi. Ka gane lissafin ai. Duk da na fahimci ƙorafin zafi da ake a halin yanzu a wannan ƙasa ta Amurka, na fahimci ƙorafin saboda ƙorafi ne da babu wanda isa ce gashi. Duk wannan maganar zafi, yanayin waje da yake maganar zafi ko ruwa ko sanyi, wannan lamarin Allah ne, ba wanda ya isa shiga ciki. Yawa duk inda ka tsinci kanka kawai ka gode wa Allah, ka ci gaba da tafiyar da al'amuranka. Amma abubuwan da kai za ka iya gyara da kanka, ka ɗora wa Allah. Laifinka ne, kai ne kai kuskuren ka, don haka ka gyara kuskuren ka kawai. Ian Wright, in ka ga bayanin da ya dangane da maganar kuɗaɗe da suke kashewa a wannan yanki kuma ba tare da an samu abin da ake buƙata ba, sai ka tausaya duk wanda yake ƙasar Amurka yake ƙoƙarin dangana domin ya kalli wasanni a gasar cin kofin duniya. Tikitin kallon wasan tsada, zama a ƙasar tsada, komai nasu tsada yake da shi, ina ga maka. Kai hatta jirgin sama da zaka shiga ka je ƙasar Amurka tsada gare shi, ina ga maka. Allah ya sauke, shine kaɗai abin da za mu ce a halin yanzu kawai. Amma mutane za su sha wahala wannan gasa ta cin kofin duniya da ake shirin fara a ranar Alhamis. Mutane za su ji jiki gaskiya, ido zai raina fata, ido zai raina fata. Ai dai Allah ya kyauta kawai. Za mu zuba ido mu ga yadda al'amarin zai kasance. Haka za a buga wasannin, haka za a yi ta buga su, haƙuri za a yi kawai a buga shi kenan a wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Ga wani wasan sada zumunta na musamman da za a buga a wannan rana ta Laraba da misalin ƙarfe 8:45. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya za ta tunkari ƙasar Portugal a wasan ƙarshe na share fage da ƙungiyar ta ƙasar Portugal take shirin fafata domin kammala shirye-shiryenta na tunkarar gasar cin kofin duniya. Alhajin Allah, wannan wasan akwai mutane da yawa da suke da nasa sha'awar a cikin wannan wasa da kowa zai zuba ido kalla. Yana ɗaya daga cikin su. Ka sani Cristiano Ronaldo nawa ne, kuma ina matuƙar son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Akwai wani oganmu da yake min ai yana kallon duk abin da nake faɗa. Yana sane da ni, jira kawai yake a zo wannan wasa da Super Eagles ta Najeriya ya ga yadda zan yi. Nace masa ai na san yadda zan yi, kare damu. Na san me zan ce, kare damu. Kaftin ɗin Super Eagles ta Najeriya Wilfred Ndidi ya bayyana cewar su fa ba su damu ba. Kowane ne za su tunkara hankalinsu a kwance ke, kuma sun yi imanin cewar suna da dukkan ababen da ake buƙata domin ganin cewar sun kalubalanci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a wannan wasan. Babu Osimhen, babu Ademola Lookman idan baka manta ba. Yace to kai yanzu Ndidi in banda abin ka da su za mu ci su, ko da ke muna da su Femi Aziz, sabbin 'yan wasa da suka fito wanda yanzu aka suke ƙoƙarin neman suna kansu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya. Muka san rikicin shine wasan mu na ƙarshe da muka fafata da su.
Lokacin da muka fafata a daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya na 2022, a wannan lokacin sun mana sirsin laili ne, 4-0 suka mana wallahi. Wallahi sun ci mutuncin mu, hakan ma lokacin Cristiano bai buga ba. To wannan shine wasa na farko da Cristiano Ronaldo zai buga a wato kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya. Bai taɓa tunkarar Super Eagles ba sai a wannan kara. Bai taɓa buga da Super Eagles ta Najeriya ba sai a wannan kara. Da kai, ɗan ƙwallon mu da suke wannan wajen, waɗanda suka dangana daga sansanin ƙungiyoyinsu na gasar cin kofin NPFL ta Najeriya baya su za su haɗu da Cristiano Ronaldo, za su da su ta ba da labari, ai mun haɗu da Ronaldo a wuri kaza, Ronaldo muka gani, haka za a yi ta fama. Ina ga maka, to daɗin ƙwallon kenan. In ba ka ba za ka samu damar ganin wasu ba ma wanda kake kallo a talabijin ɗin kullum. Kwarai ku da gaske, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin, wato Roberto Martinez, ya bayyana cewa tabbas mai horaswa Eric Sekou Chelle na Super Eagles ta Najeriya yana burge shi. Yace yana son irin yanayin da ke tafiyar da abubuwa da salon wasansa da dabarun wasansa da lissafin wasansa gabaki ɗaya. Shi ko Eric Sekou Chelle, mai horas da 'yan wasan Super Eagles ta Najeriya, ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal kada ta yi kuskuren alaƙanta tawagar Super Eagles da na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Congo, don kasan wasan farko da ƙasar Portugal za ta buga a gasar cin kofin duniya da ƙasar Congo ne. To suna irin fafata ne da ƙungiyoyin da za su tunkari irinsu a wasannin da za su taka don su ɗan samu ɗanɗanon irin waɗannan ƙungiyoyin da suke shirin tunkara a gasar cin kofin duniya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Karfe nawa? 8:45 nan ne za a gwabza. Za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance. Yanzu mu dangana ƙasar Spaniya, sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a lokaci guda. Kun san me yasa nace haka? Florentino Perez ya lashi takobi kuma ya cika alƙawari. Alƙawarin da ya guda ɗaya shine a ranar Talata akwai tayi da zai miƙa na maƙudan kuɗaɗen euro miliyan 150 domin cefano wani ɗan wasa na musamman wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya yi wannan alƙawarin, ya cika alƙawarinsa. Tayin da Real Madrid ta miƙa shine tayin da ta ba wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid na euro miliyan 150 domin ganin cewar ta mallaki ɗan wasa Julian Alvarez. Real Madrid ta tabbatar da cewar ta yi wannan tayi a daidai lokacin da ita ma Atletico Madrid ta tabbatar da cewar ta yi watsi da wannan tayi ba tare da ɓata lokaci ba. Atletico a bayanin da ta fitar ta bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta saka su sun ma yi dariya fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Abin ya bani dariya ne ma gaskiya, akwai neman magana cikin wannan al'amarin. Ka san me, a rayuwana ban taɓa ganin inda aka zo aka ce wai ga wata ƙungiya ta zauna ta yi tayi na ɗaukan wani ɗan wasa, ta rubuta a shafinta a hukumance, a shafinta ta fidda bayanin cewar mun yi tayin neman ɗaukar ɗan wasa kaza na ƙungiya kaza. Ban taɓa gani ba sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan karon, kuma su ma ba su taɓa yi a baya ba. Ni ban taɓa gani ba gaskiya. Sai yanzu ne suka yanke hukuncin cewar to bari su fidda wannan bayani. Saboda me? Saboda Florentino Perez ya tabbatar maka da cewa yayi wannan tayi. Ka gane lissafin ai. Ni ko ban tashi fara haɗa lissafi ba sai da na ga ba'asin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ta mayar. A cikin ba'asin suka ce Real Madrid tana ƙoƙarin amfani da mu'amala mai kyau da ke tsakanin shugaban Real Madrid da shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, Enrique Cerezo. Yace to ta nan kuma kuka fito, akwai mu'amala mai kyau a tsakani kenan. Haka ne, bari mu haɗa lissafin mu ga ya lissafin yake. Bayani shine Florentino Perez ya wannan tayin ne kawai saboda ya ɓata ruwa, maganar gaskiya. Dan ɓata ruwa ne shi kawai, mu ga kan mu gaskiya. Dan dama a mintin farko in ka zauna yanzu ka dubi Alvarez, ka dubi tawagar Real Madrid, tsakani da Allah ta ina Julian Alvarez zai shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Maganar gaskiya, mu muna lissafin za a ka ɗan ƙwallon da zai ka daidaito ne, shi yasa da aka ka bayanin Olise ne muka ce to Olise kan ai abin da ake buƙata kenan. To Alvarez lamba 9 ne, ɗan wasa Kylian Mbappe lamba 9 ne shi ba. To wa za ka saka, wa za ka ajiye a cikin su? Mataimaki kuma Mbappe yana da Gonzalo Garcia, wanda tabbas a duk lokutan da ya samu rauni ɗan wasan yana samun lokacin da yake ɗanɗana shi ma. To shine bayanin. In ka zauna ka kalle shi, ba abu ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take buƙata ba a halin yanzu. Shi yasa nace maka ɓata ruwa ne gaba ɗaya al'amarin. Yanzu wannan tayin da Florentino Perez ya yi, Atletico Madrid ta gwada wa Barcelona cewar euro miliyan 150 ba zai biya buƙata a mallaki Julian Alvarez a wannan kasuwar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, Florentino Perez ya tabbatar da cewa ya nuna wa duniya tabbas ya cika alƙawarinsa. Zai yi tayin euro miliyan 150, ya yi tayin euro miliyan 150 wa Julian Alvarez, an yi watsi da shi. Na uku, Yanzu Atletico ta tabbatar wa duniya cewar farashin ɗan wasa Julian Alvarez ya wuce duk inda ake tunani, kuma dole ne sai an yi tayi na maƙudan kuɗaɗe na musamman kafin a mallaki Alvarez. In to Madrid suka kawo 500 sai mu sayar muku. Barcelona an bayyana cewar ta san da dukkan wannan abin gabaki ɗaya, wannan wasa da Real Madrid suke buga tare da Atletico Madrid. Wannan bayanin da rai bayanan sun tabbatar da cewar Barcelona tana sane da dukkan wannan abin, kuma ita ba za ta biya sama da euro miliyan 120 ba in har tana da shirin mallakar wannan ɗan wasa. An bayyana cewar tun daga mintin da Florentino Perez ya bayanin cewar akwai tayi na musamman da yake da shi na euro miliyan 150 domin mallakar wani ɗan wasa a wannan kasuwa, Atletico ta fara nazari, ko in ce Barcelona kai afuwa, ta fara nazarin cewar ɗan wasa wato Julian Alvarez shine wannan ɗan wasan da Madrid take ƙoƙarin ɗauko a wannan bayani da shi shugaban ƙungiyar ta Real Madrid wato Florentino Perez, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Yace to sun san da haka kuma ba su yi wani motsi ba, an ajiye bayanin ne yanzu a shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya, saboda suna ganin sai bayan gasar cin kofin duniya za a wuce wajen. Amma yanzu idan ni ne Barcelona, ka san me zan yi? Sawa zan yi kawai Alvarez kafin a gama gasar cin kofin duniya ke na son barin Atletico Madrid. Sai mu ga menene Atletico za su yi, sai mu ga me za su wallafa a shafinsu na Twitter, sai mu ga me za su ga jama'ar duniya. Ka gane ai, hure masa kunne za ku yi ko ku sashe faɗa. Allah za a sayar da shi 120 ɗin, shi ɗin banzansa, Atletico ɗin banzansu, na ga ma gaskiya. Amma dai Florentino Perez ya jagwalgwala lissafi a nan wurin, ina ga maka. Lissafi gaba ɗaya ya rikirkiɗe. Barcelona an bayyana cewa tana da ƙwarin gwiwa 100% na cewar za ta mallaki Alvarez a wannan kasuwa duk ya duk daɗi. Rahotannin sun tabbatar da cewar yanzu haka Real Madrid ba ta haƙura ba. Za ta ci gaba da duba daga shin wane ne wannan fitaccen ɗan wasan da take son kawo a wannan kasuwa ta hanyar kashe kuɗaɗe ta hanyar da ya dace domin mallakansa. Yace kashe kuɗin ma ƙarya ne, gama yanzu kan ƙarya ne, siyasa kawai, billahi ƙarya ne, ba wani kuɗin da za ka kashe. Yawa Olisan ma kawai an ba Fabrizio Romano bayani ne, ya zo ya sayar mana kawai, ya saka muna tunanin cewar kamar shi ne. Shi da kansa yanzu ya zo ya ce zai yi wuya bayan ta sayar da shi, zai yi wuya saboda yarjejeniyarsa za ta yi wahala don ƙungiyar ta wato Bayern ba wai tana son rabuwa ne da wannan kaya mai daraja a hannunta ba, ɗan wasa Michael Olise, kamar da bayanai suka tabbatar ba. To ai kaji ba wani kashe kuɗin da za a yi, ƙarya ne, ba za a sai kowa ban ga maka gaskiya. A to zuciyarsa ya riga mutuwa yi magana, shi yasa wani lokaci in ni nazari akan irin wannan lissafin zan ce gwamma ma ya tafi. Ana buƙatar yaron da zai zo za a dinga masa magana baya ji kamar Riquelme nan. Ana gaya masa baya ji, ya fita ya kashe kuɗaɗen da bai shirin kashewa ba ma. Ya ce fano ɗan ƙwallo na musamman, ina gaya ma zuwa ya boli. Wallahi tallahi. Billahi lazi na gaya maka. Amma Florentino Perez ya yaudari jama'a, maganar gaskiya. Ya yi yaudara ne, muhimmiyar yaudara a wannan al'amarin, kuma ya ɓata ruwa a ɗaya ɓangaren. Ya ɓata ruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gaba ɗaya. Yawa su ba su sha ruwan ba kuma sun hana kowa sha saboda sun yi wanka da ruwa. Shine bayanin abin da ya faru kenan. To za mu zuba ido mu gani a kwanaki masu zuwa yadda lamarin zai kasance, tun da gashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a nata ɓangaren ta tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Jose Mourinho euro miliyan 15. Sun biya wannan kuɗin a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewar ta raba gari da mai horaswa Alvaro Arbeloa bayan kammala aikinsa da ya na wucin gadi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu mataki na gaba shine Jose Mourinho ya kama aikin horas da Real Madrid a hukumance kawai, kuma ana sa ran cewar a wannan rana ta Laraba ne za a sanar da shi, tunda ya ma riga isa ƙasar Sifaniya. Suna tare a cikin dare da shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wani hotel, tana ƙoƙarin ƙarƙare tattauna domin a san yadda abubuwa za su tafi. Kaga an ce Mourinho gani yake kamar ya fara aikinsa ne a wannan ƙungiya daga yau. Yawa gani yake kamar ma wannan aikin ya kasance wani sabon aiki ne da ya samu a daidai lokacin da ya fara aikin horaswa. Yana ganin kamar yanzu ya fara aikin horaswa ne daga mintin farko a tarihinsa na horas da 'yan wasa. Yana da ƙwarin gwiwa 100% a kan lamarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ciro waɗannan bayanan na cewar zai farfaɗo da ruhin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to abin da ya sa ka kashi kenan dama yi farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa, dan an bayyana cewar Madrid bata gama cefane ba ko na minti guda, akwai sauran aiki a gabanta a wannan kasuwa duk da ta ɓata lissafi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Jose Mourinho ya ƙara jaddada buƙatarsa na mallakar ɗan wasa Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a wannan kasuwa. Yana ganin nagartan yaron, sa jikin yaron.
Yaƙin da yake a lokacin da yake taka wasanni, sallamar da rayuwarsa da yake domin bajin da ke gaban rigarsa, tabbas abu ne mai mahimmanci da shi Jose Mourinho yana buƙatar sa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na ce ba tsada, fan miliyan 80 ne kawai. Wallahi fan miliyan ku turo 80 kawai. Yawwa, ku zo ku sayi shi. Kai da fa fan miliyan 80 su Cristiano Ronaldo ke saya ma fa. Fan miliyan 80 ba, ina gama gaskiya. Da su Cristiano ke saya ma. Wallahi tallahi, amma yanzu ka fan miliyan kowa kawai ya haukace kawai, duk wani ɗan ƙwallon ka yana ɗan buga wani ƙaramin ƙwallo sai a ce kuɗin sa euro miliyan 100, sai a ce fan miliyan 100. Wallahi na ga maka. Allah ya sauke, kasuwa ta lalace gaba ɗaya. Ko da yake ba kasuwar ƴan ƙwallo ba ne ba, duniyar ne ma gaba ɗaya ta koma haka. Abubuwan sai a hankali. Rahotanni daga ƙasar Italiya sun tabbatar da cewa Real Madrid tabbas ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dangane da Riccardo Calafiori. Ta buƙaci bayani daga ƙungiyar ta Arsenal dangane da Calafiori na cewar shin na sayarwa ne ko koya ne abin yake. Sun kira a waya a 'yan kwanakin baya bayan nan. Ƙungiyar ta Real Madrid an bayyana cewar tana so ta sani in ƙofa a buɗe take, ta san yadda za a fara tattauna domin ta mallaki wannan ɗan wasa. Dan Jose Mourinho yana buƙatar ƙarin nagarta a cikin togarsa a halin yanzu, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Calafiori nan fa sai kun dage, dan Arteta ma ba zai so ya rabu da shi ba, ilimin sa yayi yawa ne shi ma. Ilimin sa yayi yawa. Duk da na ga sun sake riƙe wuta a ɓangaren Josko Gvardiol, shi ma suna buƙatar ɗaukar ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa guda biyu. Josko Gvardiol ɗin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, duk da City ita ma ta riƙe wuta. Tana so ta mallaki wannan ɗan wasa akan wato ƙara masa kwantiragi ya ci gaba da zama a ƙungiyar. Tana so ta mallake shi. To duk waɗannan lissafe-lissafen suna nan a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Real Madrid, wacce take kallon Julian Alvarez shi da ɗan wasa, wato menene sunansa, Ricardo Calafiori. Julian Alvarez take kallon ɗan wasa Riccardo Calafiori shi da wato Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Josko Gvardiol na Manchester City, kamar yadda ka sani, shi da Riccardo Calafiori. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, mun yi bayanin cewa Arsenal tana buƙatar nagarta a kasuwar musanyar ɗan wasa, shine abin da take so ta ƙara a togarta. To yanzu rahotanni suna alamta cewa Arsenal tana ƙoƙarin riƙe wuta, yi ƙoƙarin bunƙasa tawagar nata ta hanyar mallakar ɗan wasa wato Morgan Rogers na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. A zuciya na ganin bayani nake, ku siyo shi kawai, kar ma ku jira wani abu. Ku siyo Morgan Rogers, ku siyo shi. Ka gane ai, ku siye shi kawai, kar ku tsaya ku ji wani bayani ma a wani wuri. Da duk ɗan wasan gaban Arsenal ɗin nan, musamman wanda suke buga irin gurbin da yake son bugawa, kamar da gurbin lamba 10, ina maganar gurbin da yake buga na lamba 11. Wannan gurbin Martinelli, Leandro Trossard, in ka tashi koransu kar ka bari kowa ya ɗauki jakarsa, duk ka ɗauki kayansu ka watsar musu ka ce. Na ga ina bayani wa mutane, ina gaya musu su fahimci cewar Gyökeres abin kora ne, amma sun gagara ganewa. Ina maganar za a je mataki na gaba, suna korafin wai a'a ajiye Gyökeres. Nace baka shirya tafiya mataki na gaba ba kenan. A wallahi baka shirya ba. Baka shirya ba. Wai Gyökeres zaka ajiye kana so ka je mataki na gaba, ai ya je kawai. Ka je ka sayi wani ɗan ƙwallo alajin Allah, ka manta da shi, wannan shi yayi nauyi da yawa. Ka je ka sayi wani ɗan ball wanda zai sha ma ball 40 a kakan wasa, ba irin Gyökeres da sai an yi daƙiƙa kafin ya sha 20 ba. Kakan da ta gabata ƙwallo 21 ci gaba ɗaya ba. 21 kawai ya ci a togar Arsenal da duk gasar ajin Premier babu irin ta, kuma ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan ana ga maka duka gasanni ne, ba gasar ajin Premier ba. A Premier na ga bai fi 15 ba. 15 ne gaba ɗaya. To shi ne bayanin, ƙwallo 15 ya ci kawai, wanda Jesus ma yana ba su wannan 15 ɗin farkon zuwansa Arsenal kafin lissafin sai kwaɓe gaba ki ɗaya. To in kana son tafiya mataki duk kai kafin gasa irin, akwai dalilin da yasa kullum Arteta an zo manyan wasanni baya saka shi sai ya fara da ɗan wasa Kai Havertz. Ka je ka tambayi kanka me dalilin. Ka lissafa gari da kanka. Amma kaga Morgan Rogers ɗin nan, yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa tana ruwa, tana so ta sallami wani daga cikin waɗannan manyan manyan 'yan wasan. Arsenal kawai ta yunkura ta je ta ɗauke wannan Morgan Rogers ɗin, shikenan. Ta ƙara ainihin nagarta a cikin togarta, babu wani dogon zance, ba ma wani dogon ƙorafi ko na minti guda. Kai, kafin mu kammala bayanai daga cikin sansanin Arsenal, dole mu sake waiwayin ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci, sansanin Barcelona, tunda mun yi magana dangane da yunƙurinsu na cefano Julian Alvarez a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasanta na gaba wato Lamine Yamal, an bayyana cewar Barcelona tana cikin damuwa dangane da yadda take tunanin Luis de la Fuente zai tafiyar da wannan ɗan wasa a wato ƙoƙarin da ake na ganin an tunkari gasar cin kofin duniya a halin yanzu. Su tsoronsu shine suna ganin shi de la Fuente yana iya yin kasada, Yi amfani da Lamine Yamal ba tare da ya kammala warwarewa ba. To su shine tsoron su gaba ɗaya. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su take a tafiyar da abin a hankali a hankali, babu hanzari babu sauri, kuma ya zama da cewa abin duka a lissafe yake ta hanyar yadda ɗan wasan zai da fagen daga. Barcelona gani take a daidai wannan lokaci ɗan wasan bai shirya fara taka wasanni ba tukuna a gasar cin kofin duniya, amma su tsoron su shine De La Fuente zai saka shi daga mintin farko a wasannin gasar cin kofin duniya na rukuni daga farko ya fara buga masa wasanni. Ita Barcelona shine tsoron ta halin yanzu. Nace to ai kaji inda rikicin yake. Dole sai an yi irin wannan rikice-rikicen, amma magana ce ta kiran waya, kira su ku ce su ba ku rahoto. Su ba ku rahoto a hukumance wanda sun sani gaskiya ne. Rubuta rahoto a dubi lafiyar Lamine Yamal, a ba ku tabbacin cewar ya lafiyar sa yake. Sai ku sani shin zai iya fara wasanni daga mintin farko a gasar cin kofin duniya ko sai daga baya. Shikenan. Kun riga kun samu ƙarin bayani daga ɓangaren da ya kamata ku samu ƙarin bayani. Ba tsaya na nazari ana ta tunani ana ta dogon jawabi ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu an bayyana cewa ana sa ran za su kammala gina filin wasan su sabo na Camp Nou a shekara ta 2028 a ƙarshen wannan shekara. A watan Yunin 2027 ne ake sa ran cewa za a fara gina wato saman filin wasa na Camp Nou, rufin filin wasan kenan. Suna sa ran za su kammala wannan gini a ƙarshen 2000 da wacce a farkon 2028 kenan, ƙarshen 2027 kamar yadda bayanai suka tabbatar, inda suke sa ran cewa daga zaran an fara gina saman filin wasan za su kwashe kayansu, za su koma tsohon filin wasan su na Montjuic, sai su ɗan wato buga wasu 'yan wasanni kafin a kammala sauran gine-ginen da suka rage a wannan lokacin. Daga nan kuma shikenan. Daga nan sai a yi zance na maganar dawowa a hukumance, a zo a yi bikin buɗe filin wasa na Camp Nou sabo, gini ya kammala gaba ɗaya. Duk da yanzu shugaba fa ina ga maka ya shiga neman kuɗi gaskiya. Shugaba domin sun shugaba Laporta ya shiga neman kuɗi. Akwai matsala ne, shi yasa ana so a ƙarƙare ginin nan, kuɗaɗe kuma sun ƙare. Rafa Yuste, wannan shine shugaba a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Barcelona na wucin gadi kafin wa'adin wato shi Joan Laporta ya fara a hukumance, ya bayyana cewar Barcelona ta da matakin ɗaya nan a halin yanzu. Za su iya sayan 'yan wasa yadda suka saba saya kamar yadda ya bayyana. Yake to ku sai Alvarez kawai. Sai Alvarez kawai. Duk da Madrid sun yi tayin 150, ko ku tayin 200 kawai ku ce shikenan, tunda ya kunce muku damu ba. Rafa Houston ya tabbatar da cewar dangane da kalaman da shugaban Real Madrid yayi na cewar Barcelona sayan kofuna suke a shekarun baya saboda ana ganin sun bi alƙalan wasa ana zargin su, ya ce za a haɗa a kotu. Magoya bayan su sani tabbas za a haɗa a kotu, kuma alƙalan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun riga sun yi abin da ya dace kamar da Rafa Houston ya bayyana. Yace don haka za a haɗa a kotu kuma za a sani shin wane ne mai gaskiya, wane ne mara gaskiya. Yace to ba Florentino Perez, kai ma sai ka tanaji lauyarka dan akwai zuwa kotu gaskiya. Barcelona sun kai ƙara kotu dangane da kalamanka, dole ka je ka ansa query. Magana ta gaskiya daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Barcelona an bayyana cewa ta ji mamaki da ɗan wasa wato Bernardo Silva ya fito ya bayanin cewar babu tabbaci dangane da makomarsa, sai dai a jira a ga yadda abubuwa za su kasance, duk da sun riga sun kulle yarjejeniyar shekaru 2 a wato na kontragi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Abin ya bani mamaki ba gaskiya. A ce kun kulle yarjejeniya kuma yana gwada kamar ba kulle yarjejeniya ba. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, za mu jira mu gani, babu yadda muka iya, sai dai mu jira su mu ga ne abin zai kasance. Yanzu muna da bayanai a sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Bara mu leƙa mu gani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United an bayyana ranar 18 ga watan Yulin 2026 nan a matsayin ranar da za su fara taka wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Za su tunkari ƙungiyoyi har da PSG a cikin ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su tunkara a kan hanyarsu na wato shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, inda za su kammala wasannin a ranar 15 ga watan Yuli, ko in ce ranar 15 ga watan Agusta kai afuwan, na shekara ta 2026 nan. Za su fara 18 ga watan Yuli su kammala 15 ga watan Agusta. Ka san yanzu bayani shine saboda wannan wasannin gasar cin kofin duniya an sauya ƙasashen da za a dinga zuwa domin ganin cewa an taka waɗannan wasannin shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Su ƙasar Sweden ne a cikin lissafin wasu wasannin ma a ƙasar Ingila Manchester United ɗin za ta murza, kamar yadda kaga Barcelona za ta taso daga ƙasar Sifaniya ta zo ƙasar Ingila domin ganin cewa ta fafata wasu wasanni na share fage a daidai lokacin da take shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. To, United ɗin ka san akwai rahotanni da suka fito a sanyin safiyar Talata da ta gabata.
da suke alakanta Man U da cefano kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Cristian Romero. Yace me za ku yi da Romero kuma? Dan Allah da Annabi, Cuti Romero ba shi da hankali ai. Wannan shi shugaban shirme kenan, shi yana kaftin ɗin Tottenham yana hauka. Babu yadda yake yi, baya lissafi, kawai shiriritarsa yake buga ana ga maka. Sai ga rahotanni da suka fito wanda suka karyata wannan zance gaba ɗaya na cewar Manchester United ɗin yanzu haka ba ta buƙatar sayan wani ɗan wasa na baya ma ɓangaren tsaron baya ta tsakiya gabaki ɗaya. Duk da na ga akwai rahotanni da ke alakanta su da cefano 'yan wasan ɓangaren gefe da gefe lamba 2 da 3. Akwai ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, ina ga Ryerson ne sunansa ko menene, na Norway ɗin nan. Shine ake tunanin Man U tana iya sayan sa, amma sai dai idan har ta raba gari da Mazraoui, wanda yanzu take ganin cewar lokacinsa ya ƙare a cikin sansanin ƙungiyar. To, United ɗin an bayyana cewar a daidai wannan lokaci ko na minti guda bata shirya biyan kuɗaɗe da West Ham United take buƙata na fam miliyan 80 kan ɗan wasa Mateus Fernandes ba a halin yanzu. Amma kuma tsammanin su shine lokaci idan yana tafiya farashin ɗan wasan zai ragu a hankali, farashin zai ragu cikin kwanciyar hankali. To, United dai tana tattaunawa da ɓangaren ɗan wasa Mateus Fernandes, tana tattaunawa da ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, duka a yunƙurinta na ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa gaba ɗaya. Ka san matsalar shi ne ko in kana takara da ƙungiya irin su Real Madrid akan ɗaukar ɗan wasa, ka bari kar ka bari su tashi a bacci. Shi ne kawai tsoron. In suka tashi a bacci, sai dai kawai ka tashi a bacci kai ma ka zo ka kawai an sai ɗan ƙwallon, shi kenan. An raba ka da shi. Duk da a kakan wasa biyu da suka wuce, ko in ce shekara 2 da ya wuce, akwai lokacin da Man U suka yi yaƙi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan ɗan wasa Leny Yoro. Man U ta gwada kuɗi kuma ta mallaki Leny Yoro cikin kwanciyar hankali, ya dangana yake ci gaba da taka mata wasa a halin yanzu. Dan an yi ta jani'in jaka. Madrid aka ce daga farko sun shigo, aka ce to shikenan, nawa za a biya? Madrid jiran su shine su bari contract Leny Yoro ya ƙare kawai su ɗauke shi a kyauta. Yaron shi kuma ƙungiyar sa ta Lille a lokacin suka gwada masa cewar kai ka tafi mu samu kuɗi. Ka je ko mu samu kuɗi. Shikenan Man U ta zo take za ta biya har euro miliyan 60 a wannan lokacin. Lille suka ce ku kawo kuɗin, suka ce masa Yoro ka tafi abinka. Ba za mu tsaya jiran kai ba, ga waɗanda suka kawo kuɗi, kawai ka tafi. Ya tafi Manchester United a wannan lokacin. To yanzu Manchester United ta ji tsoro ita ma martanin da ƙungiyar ta Real Madrid ka iya mayarwa ta hanyar mallakar Mateus Fernandes ɗin nan kafin kowa ya ankara cikin kwanciyar hankali. United ɗin an bayyana cewa ba akan Fernandes ta tsaya ba, tana nazarin ɗaukar Alex Scott kamar da muka kawo bayani, shi ma kuma farashinsa yanzu ana maganar fam miliyan 75 ne, musamman idan har ya rattaba hannu akan tayin contracting da ke kan teburinsa a halin yanzu. Dan yanzu in bai saka hannu akan contracting ba, inda contracting ne da zai kammala a 2028, farashin yana iya kasancewa fam miliyan 60. Ga duk wanda yake buƙata ba zai iya ɗaukar sa fam miliyan 60. United tana ɗaya daga cikin su. Ƙwarai ko da gaske United tana ɗaya daga cikin su. To ka gane ɗan ƙwallon da United ɗin duka take buƙata masu tsada ne na gaske. Duk ma tsada ne, su kuma sun ƙi su cire kuɗi. Tunda ka sani suna da tsada, sai ka fito da mafita kawai. Ba sai an tsaya na muhawara ba. Ka nemo mafita kawai shine cikin kwanciyar hankali. Kana nemo fitan nan za a wuce wajen kawai. To shine damuwa ina ga maka. Man Mateus Fernandes fan miliyan 80 ake magana. Bayan shi yanzu ga Alex Scott ɗin nan suna zancen fan miliyan 60. Elliot Anderson ana magana 100 da wani abu ne shi kan ma. Sandro Tonali shi ma 100 ake zance. To kasuwan gaba ɗaya a haukace take, sai kana da kuɗi ne zaka samu kaya masu nagarta. In ba haka ba wallahi ɗan kallo ne kai. Sai in dai zaka yi ƙuru ka kashe kuɗaɗen nan, tabbas zaka mallaki ɗan ƙwallo mai nagarta, la'akari da rawar da duka waɗannan 'yan wasan da lissafa suka taka wa ƙungiyoyi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Xabi Alonso an bayyana cewar a daidai wannan lokaci buƙatarsa shine Chelsea ta ƙara 'yan wasa wanda suka san menene nasara a cikin tarihinsa na taka wasa. An bayyana cewar Chelsea tana neman ƙwararrun 'yan wasa waɗanda suka san menene nasara domin ganin cewar sun tafiyar da ƙungiyar a matakin da ake buƙata a kakan wasa mai zuwa ta hanyar taka rawar gani da kuma samun nasarori wa ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. To, je ku dawo da Kante kawai. Je ku dawo da Kante. Ko ku zo ku ɗauki Fabinho ko Joao Felix. Joao Felix ma naku ne. Felix ka ga yadda yake ball Al Nassr ai. Ya lashe gwarzon ɗan wasan kakan wasa ma gaba ɗaya. A to ku je ku ɗauke shi kawai. Mu yanzu muna iya tunda burin mu ya cika, mun samu abin da muke buƙata. Ba wani dogon zance ba, in dai ba Portugal ta kwana shi buga wasa ba za mu taɓa damuwa ba. Ba za mu damu ba, cikin kwanciyar hankali yi abin da kuke so. Kai a daidai wannan gaba daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe.
Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.